Ai wani baya neman wa wani haƙƙi a kotu. Baya duk inda kaga jam'iyya to dole sai da ɗan takara. In ɗan takara ya shiga kotu shi kaɗai ba jam'iyya ba shari'a. Ina gaya maka ana zama za a kori wannan shari'ar, kama daina magana akan ta kawai.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu misali.
Da farko dai ina taya al'ummar jihar Kano murna na wannan sabuwar gwamnati da aka samu wadda take ta kawo abubuwan alherai wanda ba za su misaltu ba ma. Sannan ina daɗa godiya ga mai girma gwamna HE Injiniya Abba Kabir Yusuf a kan sabon MD da aka naɗa na kasuwar Sabon Gari, duk da dai ba a bayyana sunansa ba officially, amma dai wannan abun murna ne wanda ya kamata a ce mu yi wa mai girma gwamna godiya saboda an ɗauki asalin ɗan kasuwa wanda shine ya san matsalolinsu.
Ka yi maganar alkhairai, amma su kuma wasu a jihar Kano suna ganin babu wani alkhairi a kwana 100 nan da gwamnatin ta kawo.
Ai duk a me yake da suna dama duk ɗan adawa ai ba zai faɗi wani abun alheri ba. Duk abin da za su faɗa za su fa kawo wasu abubuwa ne wanda sun rasa ma abun adawa a kai. Amma abubuwan alheri ga su nan tari guda, ka duba ka ga irin yadda mutane suke kai, mata suke kai 'ya'yansu asibiti su je su dawo ba tare da sun biya ko sisi ba. Nan jiyan nan wani maƙoci na yake gaya min cewa ya tura matarsa asibitin Hasiya Bayero, ɗan shi ba shi da lafiya, ya ba ta ₦5,000, ya ce in ta je abin da ya kama ta kira shi inda ƙari. Amma yana dawowa daga kasuwa ta ce mai gida ga kuɗin ka nan da ka bani 5,000 in tafi da shi ganin likita.
Wai duk faɗin jihar Kano asibitin Hasiya Bayero ne kaɗai asibiti?
A'a, ba ga asibitoci, ga asibitai nan da yawa. Yanzu ka duba ka ga yadda aka mai da emergency na asibitin Murtala Muhammad. An tafi da an bar guri ga baki ɗaya zama kaman wata bola, kaman wata shara. A kawo mara lafiya ma a ajiye shi a ƙasa, jini yana ta kwarara, babu likitoci, babu masu kula da shi. Amma yanzu ka duba ka ga a cikin kwana 100 irin yadda aka yi ayyuka sosai da sosai a harkar lafiyar nan.
Da yawa fa suna cewa abubuwan naku kamar duk propaganda ne, da an je an bincika sai aka kamar ba haka ba ne.
A'a, ai zahiri ake magana a kai. Ai duk wanda ka ji ya ce maka an bincika bai bincika ba ne ɗin. Ya bincika mana, ya je ya gani da idonsa, ba wai wani ya gaya maka ko kuma wani ya yi rubutu ya baka ya ce ka je kai posting a social media ba. Ko kuma kawai wani ya faɗa abin da ransa yake so kawai sai ka ɗauka ka fara yaɗawa kai ma. Ai ba wannan ba ne, da zahiri ake amfani.
Da yawa abubuwan da aka ce kuka ce za ku yi an ga duk ba ku yi ba, musamman ilimi kyauta da kuka ce za ku yi, sai gashi kun bige da cewa 50-50.
Da muka ce ilimi kyauta, ka duba ka ga tun daga matakin primary, secondary, wace makaranta ce ake biyan kuɗin makaranta? Ai mun ba da ilimi kyauta, tunda tun daga lokacin da Abba Kabir Yusuf ya hau gwamna har zuwa yanzu ba wata makaranta ta primary ko secondary school da ake biyan kuɗin makaranta. Mutanen da suka tafi gabaki ɗaya suka bar ilimin gabaki ɗaya ya lalace, Alhaji ajujuwa ko benci babu. Yaro zai je makaranta ya dawo ba a mai darasi ko guda ɗaya ba. Amma yanzu mun gyara harkar ilimi, abubuwa nake gaya maka sai dai godiyar Ubangiji. Ai ba abin da 'yan Kano za su ce. Ai bai kamata ma 'yan jam'iyyar adawa su yi magana akan wani wai maganar wani wai mun ba da rabi ko wani abu ba.
Wai da in haka ne su ɗaliban jami'a sai a ce kowa ya je an biya masa kuɗi kyauta, babu maganar ka biya rabi a biya maka rabi.
To ai akwai waɗanda muka biya wa, baka ga ɗaliban biyu ke ba, mutum sama da 7,000 aka biya kuɗin makaranta.
To amma kuma akwai waɗanda su ai ba a biya musu ba.
A'a, wane ne duk wanda ba a biya masa ba ya fito ya faɗa, insha Allahu ta'ala za a biya masa. Bayan ma ba wanda ma ba a biya ba, ba wanda ba a biya ba, kowa ma an biya masa.
An ce gudun mulkin taɓa ka lashe shi yasa ake ganin ku ku faɗi can ku tashi can kuna ta maganganu na cewar a taya ku da addu'a.
A to dama waye baya buƙatar addu'a? Ai komai duk abin da kake son ka samu nasara a kansa sannan kuma ya tafi daidai yanda al'umma za su ji daɗi, ai dole ka roƙi talakawa su yi maka addu'a. Ai bari in gaya maka wani abu da baka sani ba, ai shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ma ai ba sai ya roƙi addu'a ba, da kansu talakawan jihar Kano suke masa addu'a. Ka duba ka ga yanda in ya zo waje tsofaffi za ka ga tsohuwa ko dattijo suna ta addu'a daidai bakin gwargwadon su. Ai ba sai ya roƙi a masa addu'a ba, addu'a ga shi nan kowa yana yi, yara da manya.
Gawuna fa yana nan tafe fa. Ko shi ne ke tsorata ku kuke ta wannan abubuwa?
Yana nan tafe zuwa ina?
Jihar Kano.
Haba, ai Motarsa ta lalace tun a Kaduna.
Suna cewa Watakil ƙarar hon ɗin daga nesa shi yake ta firgita ku, kun kasa bacci ma.
komawa inda yake. Ha, mu da muke tafiyar da al'amuran mu daidai da daidai, ai ka jira ranar yanke hukunci ka gani. To su da baka ga petition ɗin shari'ar ba da suka kai ba, Alhaji, babu sunan Gawuna, jam'iyya kaɗai ta shigar da ƙara. Jam'iyya tana shigar da wani yana neman wa wani, ai wani baya neman wa wani haƙƙi a kotu. Baya duk inda ka ga jam'iyya to dole sai da ɗan takara. In ɗan takara ya shiga kotu shi kaɗai ba jam'iyya ba shari'a, ina gaya maka ana zama za a kori wannan shari'ar, kama daina magana akan ta kawai.
Ana zargin gwamnatin taku bata shirya ba, shi yasa watakil muƙaman da take rabawa yanzu ta fara sutale.
A'a, ai abu ne ya faru, wasu ne suka yi magana wanda shi mai girma gwamna yake ganin wannan maganar bata dace ba, ya kamata a ɗan yi musu wani hukunci wanda zai tabbatar musu da cewa abin da suka yi bai kamata ba, wanda ko da nan gaba an zo an tsara wasu al'amura to ba za su ƙara fitowa su yi wasu maganganu wanda muke ganin talakawa ba za su yarda da wannan al'amarin ba.
To ai an ce wai kamar kumba kamar katanta, ma'ana rashin tada da tsifa da ba ku yi kuka ba da muƙamin ba shi yasa ake ganin ai gwamnatin taku ma bata shirya ba.
Ana maganar shiri, kai wata magana, shekarar mu 8 muna shiri. Arewa kenan, shekarar mu 4 ko in ce shekara 4 muna shiryawa. Ai mu mun riga mun gama shirin mu tun 2019, kawai zuwa muka yi muka ɗora.
Da me za ka rufe a ƙarshe?
Eh, sannan ina kira ga kwamishinan kwashe shara na jihar Kano REMASAB akan cewa akwai wata shara, akwai wani guri da ake zuba shara a nan unguwar Kuka Bulukiya. Gaskiya an kawo sharan na ya kamata a ce a rinka tura ta, a rinka zuba ta a cikin ramin maimakon a ce ana zuba ta akan hanya. Duk da dai na san cewa duk kwamishinonin da mai girma gwamna ya naɗa ban ga active kwamishina ba irin kwamishinan REMASAB Ɗanzago, kullum a cikin aiki yake, ba abin da za mu ce sai godiya.